Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar sadaka, babi na 17. Ƙin buɗewa Najila ta yi tana mai jin haushinsa tare da turo masa ɗan ƙaramin bakinta. Ganin haka ya sa Mashkur matse ta a jikinsa, ya ɗaura bakinsa kan hancinta yana busa mata iskar bakinsa, tare da tsira mata rikitattun idanuwansa masu matuƙar tsorata ta. Ba ta buɗe idon ba saboda ta san babu abin da kallon nasa zai janyo mata illa zubar hawayen da take riƙe su tun bayan da ta farka. A haka ya ta wasa da sassan jikinta yana lumshe nasa ido, duk don ya samu Najila ta buɗe idonta. Kafin wani lokaci tuni ya soma fidda numfashi saboda yacce yake mulmula kan breast ɗinta, tare da shafa cikinta da ya kwanta. Salon da yake mata babu macen da za a yi wa shi sha'awarta bai motsa ba, ko ta ji wani abu na yawo a cikin jikinta, duk kuwa da rashin wayonta. Ganin ta ƙi motsawa ya sa shi buɗe baki yana magana a kasalance. "Najila, na san kina ji na, so kike kawai ki wahalar da ni, shi ya sa kika bari nake kiɗana nake rawana." Shiru ya yi kafin daga bisani ya ce, "Shi kenan, bari na yi miki irin abin ran nan, na san shi kaɗai zai sa ki amsa magana na ko amarya." Bai jira amsar ta ba ya soma ƙoƙarin zare bargon da ke jikinta. Cikin kasala da mutuwar jiki Najila ta fara ƙoƙarin ɗaga hannunta, sai dai hannun ya ƙi ɗaguwa saboda bugun da ya sha a hannun Yasmin. Duk yanda ta so motsawa a cikin jikin, sai ta ji ba za ta iya ba, saboda mugun tsamin da ya yi mata. Mashkur ko ya ba da himma gurin janye bargon yana murmushi. Cikin lokaci ƙanƙani ya cire mata shi saboda ba ta da ƙarfin da za ta hana shi. Lokacin da ya cire sa, sai da ya lumshe ido saboda ganin kyakkyawar fuskarta, tare da surar jikinta. Cike da zalama ya fara shafa cinyoyinta yana lumshe ido. Kasa hana shi Najila ta yi, banda haushinsa babu abin da take ji. Ji take da za ta iya da ta haƙura da rayuwa da shi, sai dai ba za ta iya hakan ba. Tunanin irin rayuwar da za ta yi ta shiga tunani. Ba ta san lokacin da hawaye suka fara rige-rigen zuba daga cikin idanuwanta ba. Mashkur da ya shafa a gurin shafa cinyoyinta yana tunanin yacce zai mata ta buɗe baki, ta yi masa magana, ya ji ruwa na ɗiga a kan fuskar shi. Da sauri ya juyo yana kare mata kallo. Hawaye ya gani na rige-rigen zubowa daga cikin ramin idonta. Lokaci guda jikinta ya ɗau karkarwa. "Subhanallahi," Mashkur ya furta tare da hayewa kan gadon yana haɗa ta da jikinsa. Sai yanzu Najila ta samu dama da ƙwarin gwiwar ture su tana kuka. Bai iya magana ba sabida ya san an yi mata abin da za ta yi kuka. Don haka ya haɗa ta da jikinsa yana shafa bayanta ba tare da ya yi magana ba. Sosai kukanta ke sosa masa zuciya. Da yana da yadda zai yi to da ta daina wannan kukan, ko zuciyarsa za ta daina tafasa. Zuba mata ido ya cike da tausayinta ya sa hannu ya riƙe hannunta duka biyun. Idanuwansa a kanta ya buɗe baki a hankali yana cewa, "Ban san me yasa kullum a dalilina ake sa ki zub da hawaye ba. Najila, na kasa riƙe amanar da na ɗaukar wa Malam da kaka har da mutanen gari. Ga shi ke ma kina son ɗora min laifi. Ni kaina ba na son ganin mu cikin wannan yanayin, Allah shi ne shaidata. Wallahi Najila ina son ki. Son da ban taɓa yi wa wata mace shi ba bayan Yasmin." Wani tuƙuƙin baƙin ciki ne ya ƙara mamaye zuciyar Najila. Wato har yanzu yana son Yasmin duk da irin abin da ta yi mata. To mai yasa zai zauna yana gaya min son da yake yi mata? Wasu sabbin hawaye ne masu zafi suka zubo mata, don ba ta da amsar tambayar ta. Kukan da ya ji tana yi har da shashsheka ya sa shi cewa, "Ban san me yasa na kasa sama miki farin ciki ba. Maimakon ki ji daɗin magana na sai ki soma kuka. Najila, ina gaya miki ne don ki ji daɗi ba don ki yi baƙin ciki ba." A hankali Najila ta janye jikinta a nasa. Sai yanzu ta yi ƙoƙarin buɗe idonta da suka gama rinewa suka yi jajir da su. Cikin fidda rai da samun farin ciki ta buɗe bakinta a hankali ta ce, "Shi kenan Kaɗo. Bayan abin da aka yi min a kanka ba za ka ƙyale ni da su ba, sai ka haɗa min da maganganunka marasa daɗin sauraro. Ko kana tunanin zan ji baƙin ciki idan ka ce ba ka so na ba ka ƙaunata? Kaɗo, na sani ni sadaka ce a gurinka amma hakan ba zai sa ka bari a wulaƙanta ni ba. Momi uwa ce a gare ni, haka Anty Latifa, ka ga kenan zan iya jure cin mutuncin su a kaina. Amma ka sani, wallahi wallahi ba zan ɗauki cin mutunci a gurin budurwarka ba. Sabida ni ɗin matarka ce, ba haka kawai iyayena suka ɗauke ni suka baka ni ba." Wani sabon kuka ne ya suɓuce mata tana yi tana cewa, "Na sani ni marainiya ce, ba ni da uwa ba ni da uba. Wannan duk su suka ja min. A da Najila ba ta da hankali amma ka sani yanzu na yi hankali.
Ba ni barin wata ta ƙara yi min irin wannan dukan, ba zan ƙara kwana a nan ba, garinmu zan tafi. Ko kuraye da zakuna za su cinye nama na ɗanye sai na bar muku gidanku. Sabida tsabar mamaki Mashkur bai iya magana ba sai bin ɗan ƙaramin bakinta ya yi da kallo. Har ta gama faɗa yana kallon ta. Gani yake kamar ba Najila ke gaya masa wannan maganar ba. Mamaki da al'ajabi su suka hana shi magana sai fararen idanuwansa da ya kafe ta da su. Yana son tabbatar wa kansa wanda ya yi wannan maganar. Idonsa ya murtsuka tare da ƙara buɗe su yana kallon Najila da ta sunkuyar da kai ƙasa tana kuka. Tabbas Najila ce. Dama tana da wayon da za ta iya buɗe baki ta gaya min maganganu har haka. In dai ko haka ne ina da aiki a gabana tunda ita ma ba za ta ƙyale ni ba. Kallonta yake cikin haɗe fuska yana jefa mata harara. Tun ba ta ganinsa har ta ɗago kanta. Cikin kakkausar murya ya fara magana. Najila, ni kike gaya wa wannan maganar? Shiru Najila ta yi tana da na sanin yin maganar nan, nan ya ci gaba da cewa, to wallahi ki shiga hankalinki, kuma idan na ƙara ji kin yi magana irin haka a gaban wani, sai na zane ki da hannuna tunda ba ki da kunya. Wato ke ma ina miki kallon yarinya Saliha mai hankali, ashe ba haka ba ne? Turo baki Najila ta yi tana kuka. Mashkur ya daka mata tsawa wanda ta sa Najila shiga cikin hankalinta, har tana ƙoƙarin faɗowa daga saman gadon, sabida karkarwar da jikinta ya ɗauka. Tana niyyar ba shi haƙuri ta ga ya yi fu ya fita a ɗakin ranshi a mugun ɓace. Yana fita Najila ta kife kanta da jikin gadon tana rera kuka mai ban tausayi. Mashkur na fita suka haɗu da dakta, nan yake tambayar sa mai jiki. Sai da Mashkur ya saita natsuwarsa kafin ya gyaran murya ya ce, da sauƙi. Yanzu ma ta farka, ina niyyar kiran wayarka ka riga ni zuwa. To alhamdulillahi, cewar dakta yana shiga ɗakin. Mashkur bai bi shi ba ya tafi jikin motarsa yana tunanin yacce zai yi da Najila. Ya tabbata idan bai ɗauki mataki yanzu a kanta ba nan gaba sai ta fi ƙarfinsa yacce bai isa ya juya ta ba. Haba yarinya ƙarama da ita ta gaya min wannan maganar. Sai kuma ya dafa kai yana tunanin mafita. Yadda Mashkur ya fita haka dakta ya shigo ya same ta. Sai dai zuwa yanzu ta lulluɓe jikinta. A hankali dakta ya ƙarasa inda take yana bubbuga jikin gadon, tare da kiran sunanta. Cikin kuka ta amsa sai dai bata iya ɗago kanta ta kalle shi ba. Najila, lafiya kike kuka ko dai jikin ne? Cikin kuka Najila ta ce, na samu sauƙi, don Allah ka cire min wannan abin, gida zan tafi. Masha Allah, dama na ga jikin ya yi sauƙi, yanzu zan baki sallama. Idan shi yayan naki ya dawo ki gaya masa ya same ni a ofis ɗina. To, ta ce tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Cike da tunani dakta ya fita yana mamakin ganin kuka a idanun Najila. Amma sai ya bar abin bisa ga tsammanin jikinta ya tashi, shi ya sa ta yi kukan. Tun da Mashkur ya fita zuciyarsa ke ƙuna yana tunanin kalaman da yarinya ƙarama wanda ko wanka ba ta iya ba ta gaya masa. To ya za a yi idan ta girma ta san inda yake mata ciwo? Jikin motarsa ya tsaya tare da ci gaba da tunaninsa, ba shi ya dawo ɗakin ba sai da ya sallar asuba. Hakan ma ya dawo ne saboda kar mama ta dawo ko Dadi su ga baya ɗakin. Yadda Najila ta ga rana haka ta ga dare, don ba ta iya rintsawa ba. Da na sanin yin maganar ta kawai take tana tunanin yadda za ta fara ba shi haƙuri. Ta yi kukan har ta gaji. Tun tana jin tsoro har ta daina ta mai da lamarinta ga Allah. Tana ji aka kira sallar asuba ta kasa tashi ta yi sallah. Sabida ko ya ta yunƙura da niyyar tashi sai ta ji kamar tsokar jikinta za su zube ƙasa su bar ƙashin. Tana cikin haka ta ji an tura ƙofar ɗakin. Addu'a ta yi a kan mai shigowa ya kasance mace ce, ko ba komai za ta taimaka mata gurin shiga toilet ta ɗauro alwala. Ƙofar ta zuba wa ido tana kallon mai shigowa. Mashkur ne ya shigo, fuskar nan tasa a ɗaure, ya samu gefenta ya zauna yana daddanna wayarsa. Tsoro da fargaba ne suka hana Najila magana. Da na sani ta yi ya fi sau dubu. Kallonsa ta yi ta ga yacce ya mai da hankalinsa a kan waya. A zahirin gaskiya ko ita yake kallo yana mai tausayawa halin da take ciki, sai dai ba zai iya nuna mata hakan ba tunda ta fara tunanin rabuwa da shi.
Ganin ya ƙi kula ta, ya sa Najila ta zuba masa ido, bakinta na rawa ta buɗe su a hankali tana cewa, "Kaɗa, ina kwana?" "Lafiya," ya ce ba tare da ya ɗaga kansa ya kalle ta ba. Cikin in'ina ta ce, "Sallah zan yi." "Tashi ki yi mana. Ko da ni kike tambaya idan za ki yi sallah?" Girgiza masa kai ta yi yayin da idonta ya ciko da ƙwalla ta ce, "Ba zan iya tashi ba.
Bayana, cikina, kaina da ƙuguna duka ciwo suke mun. Ok, ba za ki iya abin da ya shafi rayuwarki ba, sai shegen surutu kika iya ko? Hawaye ta fara tana son fara kuka. Mashkur ya daka mata tsawa yana cewa, "Ki min shiru a nan kafin na ɗauke ki da mari, mara kunya kawai." Hannu Najila ta sa ta rufe bakinta tare da rufe ido tana ƙoƙarin haɗiye kukan. Ta ce, "Mu je ki yi alwala, na san ko sallah ba ki yi ba." Ba musu Najila ta fara ƙoƙarin tashi, sabida tsabar tsoronsa yanzu ko ciwon ba ta ji. Sai da ta tashi tsaye sannan ƙafafuwanta suka kasa ɗaukar ta, karkarwa ta fara tana shirin zubewa a ƙasa. Ya yi saurin taro ta ta faɗa jikinsa. Cike da jin haushin abin da ta yi masa yake cewa, "Raguwa kawai. To wallahi na fara gajiya da wannan iskancin. Daga taɓa ki za ki wani langaɓe wa mutane kamar wacce aka kwana ana duka." Shiru Najila ta yi don ba ta da abin faɗa. Haka ya ɗauke ta suka shiga cikin toilet. Ruwa mai zafi ya haɗa, ya ɗauko ƙaramin towel ya ajiye kusa da bahon wankan. Hannu ya sa ya fara cire mata rigar jikinta. Yana gamawa ya fara ƙoƙarin cire dogon wandon. Bayan ya cire ya kalle ta yana cewa, "Ki cire wannan abun don ni ba zan zauna ina miki komi kamar 'yar goye ba. Daga baya ki zo ki min rashin kunya." A hankali Najila ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." "Ki ma ƙara ki ga yacce zan ajiye ki. Duk wani abu na yi maganin ki." Magana za ta yi magana cikin ɗaga murya. "Ki cire pant na ce, ko kina nufin da shi zan yi miki wankan iye?" Ta ce kafin ya zuba mata ido yana kallon ta. Da ƙyar ta buɗe baki tana cewa, "Kaka ma da wando take min wanka." "To ai ni ba kaka ba ne, za ki cire ko sai na yi tafiya na na bar ki a nan." Cikin kuka Najila ta cire pant ɗin, ta sa hannu ta rufe gurin. "Shiga ciki," ya faɗa babu alamun wasa. Cikin ruwan ta shiga ya fara gasa mata jiki ta hanyar daddanna mata towel. Sai da ya ga jikinta ya yi jajir kafin ya ƙyale ta. Yana kallon yacce idonta ya kaɗa ya yi jajir. Tana son yi masa kuka ta kasa, sabida tsabar tsoronsa da ya lulluɓe ta. "Ki kalli yacce ake wanka don wallahi na kusa daina yi miki, tunda ke baki iya kulawa da kanki ba, balle ki sauke haƙƙin aure, sai shegen surutu kika iya." Najila bata tanka sa ba don ta ga alama so yake ta yi magana ya ci ƙaniyarta. Haka ta yi zuru yana zazzaga mata masifa har ya gama yi mata wanka. Bayan sun fito ya ƙarasa jikin ƙofa ya sa key. Nan ya dawo kusa da ita ya sa hannu ya janyo ta jikin shi yana shafa mata mai. A hankali ya kai hannu kan breast ɗinta yana shafawa. Hannu Najila ta sa ta yi saurin riƙe hannunsa tana cewa, "Kaɗa da zafi." Bai yi magana ba ya janye hannunta ya ci gaba da shafa su yana lumshe ido. Cikin kuka Najila ta ce, "Don Allah ka daina matsa min, wallahi da zafi, ka ga har sun kumbura," ta faɗa cikin sanyin murya. Cike da matsanancin sha'awa ya ce, "Wasa nake miki irin na mata da miji, ni dai ba na so, ka daina." Maimakon ya daina sai ma ƙara janyo ta jikin shi yayi yana cewa, "Ni gaskiya wankan nan naki ɗaga min hankali yake, ya kamata a daina gaba ɗaya. Idan ma jiƙa-jiƙa za ki yi ni gwara min hakan da dai wannan halin da nake shiga." "To," ta ce tana tura hannunsa, sabida yanzu har kan breast ɗin ya yi girma sabida tsabar tsotson da ya sha. Buga ƙofar da aka yi ne ya cece ta, nan ya fara ƙoƙarin sa mata kayan yana zare mata ido. Ya ce, "Saura yau ma ki gaya wa mutane abin da na yi miki, tunda ba wayo gare ki ba." Yana gama faɗa ya tashi ya buɗe ƙofar. Dadi ne ya shigo ya samu Najila zaune ta haɗa kai da gwiwa. Bayan Mashkur ya gaishe da Dadi, ita ma ta buɗe baki a hankali ta ce, "Baba, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Dadi," ya faɗa cikin sakin fuska yana tambayar ta jikin. "Da sauƙi," ta faɗa cikin dasasshiyar muryarta. "Masha Allah, Allah ya baki lafiya, kin ji Najila, ki yi haƙuri da abin da ya faru." Kanta a ƙasa ta ce, "To." Tashi Dadi yayi yana kallon Mashkur. "Auta, kuna buƙatar wani abu?" "A'a Dadi, dama likita ya ce zuwa dare zai sallame mu, saboda jikin nata ya yi sauƙi sosai." "To shi kenan, Allah ya kiyaye gaba." Tare suka fito da Mashkur, ya yi wa Dadi rakiya har jikin mota. Har Mashkur ya juya Dadi ya kira sunansa. A hankali ya juyo yana kallon Dadi. Dadi ya ce, "Mashkur, ya zama dole ka sa ido a kan yarinyar mutane. Idan kuma ka bari wani abu ya ƙara faruwa da ita, sai na saɓa maka." To masu saurare.
Bari mu dakata a nan sai shirin.